Labari da ɗumi-ɗuminsa. Bola Tinubu ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na 2023. Ku biyo mu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, Professor Mahmood Yakubu, ya sanar da tsohon gwamnan jihar Legas Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 da ƙuri'u 8,794,726. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ne ke biye masa da ƙuri'u 6,984,520. Sai kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi, wanda ya samu ƙuri'a 6,101,533. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya zo na huɗu da ƙuri'u 1,496,687. Idan an jima ne kuma mutumin da ya yi nasarar, wato Bola Ahmed Tinubu, zai je ɗakin taron da ake tattara sakamakon zaɓe domin karɓar shaidar lashe zaɓen. Kusan za a iya cewa wannan shi ne sakamakon zaɓe da ya fi kowanne ɗaukar dogon lokaci kafin a sanar da shi a baya-bayan nan, sakamakon dalilai da dama. Jam'iyyun adawa na PDP da LP sun ce ba za su karɓi sakamakon ba bisa zargin tafka maguɗi a mazaɓu da dama, inda kuma suka ce za su je su garzaya kotu. Wannan shi ne sakamakon zaɓen. Yanzu kuma za mu kawo muku kaɗan daga cikin bidiyon shi Bola Ahmed Tinubu da muƙarrabansa yayin da suke murna a lokacin da aka sanar da cewa ya lashe zaɓen.
Of the law is hereby declared the winner and is returned elected.
Wannan shi ne yacce sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ya gudana a faɗin Najeriya, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba shi Bola Ahmed Tinubu da ya samu nasara sa'a, ya yi masa jagoranci, ya ba shi ikon yi wa mutanen Najeriya adalci da abubuwan da ya kamata. Amin. Allah ya sa ya zamo alkhairi ga mutanen Najeriya. Za mu dakata a nan, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwa da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.